Billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, 'yan uwa, yau gani ɗauke da wasu sirruka muhimmai a guda uku na hatimai da muke kawowa da yardan Allah ta'ala. Na farko akwai hatimin Ya Fattahu Ya Razzaku, na biyu kuma akwai hatimin wannan aya na Suratul Najmi, aya na 15, indaha jannatul ma'awa. Sannan na uku sirri ne na kun fayakunu wajen ijaba, wato masu matsalolin ijaba kenan, bi iznillahi ta'ala, ko ka yi aiki na ijaba ko ka yi aiki ba ijaba. To a gurguje, sirri na farko, wannan hatimi da ake gani hatimi ne na wato Ya Fattahu Ya Razzaku murabba'i kenan. Ana rubuta shi kullum ƙafa ɗaya a sha, ana sha sai a wato karanta Ya Fattahu Ya Razzaku adadin 797, haka ake karanta shi. To in dai ana rubutawa kullum a sha a yi wannan wuridi, insha Allahu ta'ala mutum ba zai rabu da samun alkhairai da samun kuɗaɗe ba a lamurorinsa na yau da kullum bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, sirri na biyu kenan, shine wannan musallasi da ake kallo na wato wannan aya da muka faɗa na indaha jannatul ma'awa, aya na 15 a cikin Suratul Najmi. Kamar yadda ake ganin shi hatimin musallasi, wato ana wato rubuta shi ne a ƙafa ɗaya, afuwa, ƙafa 9 ko ƙafa 11 ko kuma ƙafa 92, shine babban adadinsa. Ƙafa wato 9 ko 11 ko ƙafa 92. Bayan an kammala rubuta hatimin sai a wanke a sha da niyyar dafa'i ne ko jalabi ko ifɗali, to za a yi mamaki, don shi kan ma wayanda suka jarraba Allah ya yi yawa da su, kuma kowa da abubuwa da ya gani da yake ba mu labari. Sai kuma sirri na uku, wanda shi wannan sirri na uku sirri ne na wato kamar yadda muka yi bayani na kun fayakunu, ga wanda in ya aiki baya samun mustajaba. Wato ana rubuta hatimin ƙafa uku, afuwa, ƙafa wato 7 ko ƙafa 12, sai a ajiye. Bayan an shanye, wato bayan in wuridi ne an yi, sai kuma daga ƙarshe a sha wannan rubutu da niyyan da aka roƙi Allah a kai. In karatu ne, bayan an gama roƙon Allah ta kaifiyan da aka yi, to sai kuma a wato sha wannan rubutu da niyyan buƙata. In kuma Yasin ne za a yi aiki da shi, to an gama karatun ko ana karatun aka zo kan kun fayakunu, ko ƙafa ɗaya ne za a karanta ko uku ko bakwai, aka zo kan kun fayakunu sai a yi niyyan buƙata na ƙarshe kenan aikin, na ƙarshen aikin. Sai a shanye rubutun sai a ƙarasa sura. Insha Allahu ta'ala ana samun mustajaba sosai. Haka in magani ne za a sha, in ka kasance duk maganin da ka sha baya maka tasiri, ba ka ganin tasirinsa, to bayan ka sha maganin sai kuma wannan rubutu da aka wanke na hatimin kun fayakunu ƙafa a adadin bugu da ƙari sau kun fayakunu, an rubuta shi ƙafa wato 7 ko 12, sai ya zama an sha shi daga ƙarshe bayan an sha magani. In Allah ya yarda za a samu mustajaba. Haka kowane irin aiki ake da shi ko ake yi wanda ake neman mustajaba, to a ƙarshen aikin ana iya rubuta wannan hatimi a sha. Insha Allahu ta'ala. Sannan akwai ta ɓangare ɗaya da aka jajjaraba shi ma yana yi. In wato kamar rubutu ne wani ya kawo ma rubutun sha, to bayan ka gama mai rubutun kana iya rubuta mai hatimin ƙafa ɗaya a ƙarshe.
Haka ma in Yasin ne ka rubuta akan wani buƙata, to a ƙarshen rubutun sai ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai a haɗa a wanke a bashi ya sha. Haka ko ma wani irin ɓangare ne na rubutu da ya shafi na sha ana yi. Haka ma in ɓangaren roƙon Allah, ana iya wato rubuta hatimin a farin wato yadi haka, sai a ajiye a kusa, ko kana kallon hatimin, ko in ka gama ka yi abu mai kamar tawassuli da wannan hatimi na kun fayakunu, insha Allahu ta'ala za ka samu mustajaba. Wannan duk mujarrabai ne, mun jajjarraba su, shi yasa muka ce to bari mu fito mu kawo muku. To a nan da mu dakata, 'yan uwa, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka na Taskar Asirai a Malam TV, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura na bidiyo a sanar da kai, sannan a danna mana liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Kuma 'yan uwa, kada manta da abubuwa da muke sayarwa, abin da ya shafi a ɓangaren wato ifɗali sihir ko dafa'i ko sherin maita ko sherin iska. Akwai sabulu ɗungurungum da muke badawa, shine sabulun jalfu, yana da mai, yana da hayaƙi, sannan yana da wato na gari, sannan shi da shi kanshi sabulu kuma akwai rubutu kala biyar kenan. To kamar shi set ɗin muna bayarwa a ₦5,000. Kuma gaskiya in dai mutum na tare da waɗannan matsaloli da na ambata da dama a cikin bidiyo, ina ambatan ɓangaren sihirce-sihirce, sherin kambun baka, sherin mayu, sherin iska, to ana rabuwa da shi. Sannan ana samun zobuna ingantattu sahihai wanda muka haɗa muke fansarwa ɓangaren dafa'i da jalabi da dai sauransu. Haka ɓangaren maganin da ya shafi cututtuka, cututtukan tsakanin wato iyalai da kuma cututtuka wanda yake addaban mutane yau da kullum, irin sanyi, basir, da kuma wato gonorrhea na mata da dai sauransu, insha Allahu ta'ala. Haka manyan cututtukan ma ana iya tuntuɓar mu ta number mu da muke ɗaurawa a kan bidiyo. Ana iya kiran mu ba a same mu a waya ba, ko in ba mu ɗauka ba ana iya mana magana ta WhatsApp, yana yin WhatsApp. Sannan bayan haka muna sayar da turaruka ingantattu sahihai, turaruka da ya shafi ayyukan wuridi daban-daban, manya da ƙanana. Kuma in ka sayi abu a wajenmu, ko ba a Najeriya kake ba, muna iya aikawa a wannan ƙasashenmu na Afirka bi'iznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil